لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Ahmad Nuhu Bamalli CFR, manya-manyan malamai waɗanda za mu ambata insha Allah zuwa ga muna muku maraba zuwa ga wannan taro na gamayyar malamai na addinin Musulunci, musamman na arewacin Najeriya, wanda ke afkuwa yau a wannan ɗaki na Umaru Musa Yar'adua a dandalin Murtala da ke nan cikin garin Kaduna a yau 23 ga watan Rabi'u Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Wannan taro an daɗe ana ƙoƙarin haɗa shi, kuma alhamdulillah yau Allah cikin hikimarsa ya ba da damar a ainihin wato a aiwatar da shi cikin hukuncinsa, wanda insha Allahu na san an rarraba takardu waɗanda ke nuna jadawalin yadda wannan taro zai gudana. Amma kafin in karanto abubuwan da yake cikin jadawalin yadda yake za a raba shi yanzu insha Allah, zan so in kira Sheikh Abdurrahman Abubakar Muhammad Azzamfari, wanda shi ne zai buɗe mana taro da addu'a. Kafin nan insha Allah za mu ambaci sauran manyan baƙi waɗanda suka halarto wannan a lokacin a minti 2 ne insha Allah. Sheikh Abdurrahman Azzamfari, idan yana kusa ya matso nan. Minti 2 ne saboda lokacin ana so a aiwatar da akwai, muka duba za mu ga akwai takardu da yawa da za a gabatar. Su lokacin muna son shi yasa ma aka fara daidai 10 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك أن توفقنا لما تحب وترضى في هذا بما تحب وترضى في هذا الملتقى وهذا الاجتماع، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai da gaske Sheikh Abdulrahman Abubakar Muhammad Azzamfari da wannan karatu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda na ɗan fara bayani ɗazu, wannan gamayyar manyan malaman musulunci na arewacin Najeriya wanda yake afkuwa a wannan ɗaki a yau yana afkuwa ne bisa shugabanci mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, wanda mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Ahmad Nuhu Bamalli ke ainihin wato wakiltarsa. Daga cikin manyan baƙi da suke wannan wuri akwai Dr. Bashir Aliyu Umar OON, wanda shine shugaban majalisar koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya. Dakta, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai magatakardarsa Malam Nafi'u Baba Ahmad MNI. Malam, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Sannan akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Malam, muna maka barka da zuwa wannan taro. Sannan akwai shehi mai hula, ga shehi nan yana kuma gaisawa da shehi. Malam shehi, muna maka barka da isowa wannan guri. Sannan akwai Sheikh Nasir Abdulmuhi. Malam, muna maka barka da isowa wannan wuri. Sannan akwai Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi. Muna ma malam barka da isowa wannan wuri. Akwai Malam Adamu Ma'aji, muna wa malam barka da zuwa. Akwai Professor Mansur Ibrahim Sakkwato MNI, muna ma malam barka da isowa wannan wuri.
Akwai Sheikh Hadi Balarabe daga Katsina. Malam, muna maka barka da zuwa. Akwai Sheikh Ibrahim Wakkala, His Excellency, former Deputy Governor na Zamfara. Malam, muna maka barka da isuwa wannan wuri. Sannan akwai Senator Shehu Buba, wanda shi ma iya cewa memba ne na secretariat ta ainihin wato Supreme Council for Sharia in Nigeria. Sannan akwai Honorable Muktar Anka. Sannan akwai Dr. Hakim Baba Ahmad. Ranka daidai, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Da ya zama na an yi kwanaki ana waɗannan shirye-shirye kamar yadda na ambata a baya, da Allah malamai a yi ƙoƙari a samu wuri a zauna saboda ana kare camera view. Da Allah a samu wuri a zauna. Akwai apologies da muka samu daga wasu daga cikin manyan malamai waɗanda suna nan tare da mu a zuci, amma waɗansu uzurori sun sa ba su samu halartar wannan ainihin wato zama ba. Daga ciki akwai Professor Sani Rijiyar Lemo, akwai Dr. Jamil Sadis, wanda asali shine zai buɗe mana taro da karatun Alkur'ani, amma sai zama mahaifiyarsa ba ta da lafiya da yarsa, wanda za su fita waje domin nema musu lafiya. Muna fatar wannan taro za a sanya su a cikin addu'a. Akwai Sheikh Muhammad Bona Othman, shi ma ya turo da apology ɗinsa. Sannan akwai Professor Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin limaman National Mosque, shi ma ya ba da apology ɗinsa. Sannan mataimakin magatakardar wannan majalisa ta koli, a Ustaz Abubakar Sadiq Muhammad, wanda aka fi sani da Leaders, shi ma ya rasa ainihin wato jirgi ne da zai zo, ya turo da ainihin wato nashi apology ɗin. Lokacin da muke gabatar da manyan malamai, akwai Senator Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, wanda shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Sannan akwai Sheikh Yakubu Musa Katsina, shi ma yana wannan wuri. Akwai Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, shi ma yana wannan wuri. Sannan Dr. Atiku Balarabe Zawiya, shi ma yana wannan wuri. Muna roƙon don Allah a samu wuri a zauna saboda yanayin lokacin da muka ambata, kuma waɗanda suke bibiyo manyan baƙi, don Allah a kauce daga gaba, don Allah a kauce daga gaba, don Allah. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suka zo daga kudancin ƙasar nan domin su shaida wannan zama na gamayyar malaman musulmi na arewacin Najeriya, wanda za a ainihin wato riƙa musu tafinta, tunda taron Bahaushe ne, da Hausa za mu yi magana tun daga farko har ƙarshe. Allahumma sai dai a gafarce ni, yanzu za a ambaci, zan ɗan musu bayani da harshen da la'alla sun fi fahimtarsa ƙwarai da gaske, ta yadda za su gane yadda zaman yake. For our brothers from the Southwest, we have Sheikh Muhammad Tahami Suleiman, Sheikh MT Suleiman, Doctor, who is going to be with you, and he will be translating whatever that is being discussed to you, inshallah, live. So we really appreciate your coming to witness this august occasion.
And Sheikh MD Suleiman, inshallah, is there to take care of the translations. In muka dubi jadawalin da ke gaba, akwai jawabin buɗe taro, shine jawabin maraba da baƙi, wanda a Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar OON zai zo ya gabatar, shine yanzu wanda za mu yi. Amma kafin isowar shehi, ni mai magana sunana Injiniya Abdurrahman Hassan, kuma ni ne ƙirjin biki na ainihin wato wannan babban taro wanda ke gudana insha Allah. Sheikh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Ahmad Nuhu Bamalli CFR, wanda yake wakilcin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, manyan malamai a manyan jami'o'i na jagorori a wannan al'umma, Sanata Abdulaziz Yari da Sanata Shehu Buba, shugabanni da wakilai na ƙungiyoyin addinin Musulunci wanda ya haɗa da Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci, a Jama'atu Nasrul Islam, a ɗariƙar Qadiriyya, ɗariƙar Tijjaniya, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna Jos da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna Kaduna, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'ar Musulunci a Najeriya, Jama'atu Tajdidul Islami, ƙungiyar ɗalibai Musulmi MSS, haɗakar malamai Ulama Forum, zauren malamai, Council of Ulama na Nigeria, wakilan ƙungiyoyin da'awa na 'yan uwanmu mata da 'yan uwanmu da suka zo malamai daga kudancin Nigeria da sauran al'umma da suka halarci wannan taro na koli da muke roƙon Allah ya sanya masa albarka. Hakika ina cike da farin ciki da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yi maraba da ku a wannan taro na musamman, taron koli na malamai na nan arewacin Najeriya akan abin da ya shafi wato rashin zaman lafiya da harkar tsaro da kuma ƙalubale da muke fuskanta ta fuskar rayuwa da tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Hakika halartar ku tare da lizimce-lizimce da nauye-nauye da suke tare da ku, wannan shaida ne akan sadaukarwarku da kuma ƙoƙarinku wajen samar da zaman lafiya da ci gaba ga wannan al'umma tamu, kuma ya nuna ikhlasunku wajen tsayawa a fuskanci yadda za a magance abubuwan da suka samu suke addabar addinin Musulunci da Musulmi da kuma ma dukkan bani Adam baki ɗaya. Muna cikin lokaci wanda wannan ƙasa tamu take fuskantar ibtila'i iri-iri, rashin tsaro Yana kawo mana barazanar zaman lafiya, yana yaɗa talauci, yana sanya mu a cikin halin tsanani na tattalin arziki, kuma yana tasiri wurin gurɓacewar tarbiyya a cikin wannan al'umma tamu. Garkuwa da mutane da fashi da kai hare-hare a cikin birni da karkara, da kuma abin da yake samuwa na rarrabuwar kai wanda har yake kaiwa ya zuwa ga ɗaukan makami tsakanin al'ummomi da ɓangarori na al'ummomi. Duk wannan suna daga cikin abin da yake addabar wannan ƙasa tamu. To a bisa wannan ruhi ne taron nan na malamai wanda Majalisar Ƙoli ta Shari'a ta yi ruwa ta yi tsaki wajen tattaro dukkanmu domin a samu a shirya wannan taro, domin a tsaya a yi zurfin tunani da tattaunawa da kuma ƙoƙarin samar da shiriya da mafita wadda aka gina ta akan Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu girma, za a ƙaddamar da kasidu a cikin wannan taro insha Allah kamar haka. Na farkon su akan sulhu da mahangarsa a cikin addinin Musulunci, wanda zai nuna yadda asasin sulhu yake a cikin addinin Musulunci, da kuma duba da yanayin rashin tsaro da muke fama da shi a cikin wannan al'umma. Wannan takarda da za a ƙaddamar, maƙala da za a ƙaddamar, za ta duba irin abin da ya kamata gwamnati ta yi, da yadda ya kamata ta fuskanci, da yadda tsarin Musulunci ya nuna kan yadda za a fuskanci sulhu, ya kuma nuna yaya ya kamata sulhu ya kasance wajen kasancewarsa ya haɗa dukkan al'amura da suka shafi dukkan waɗanda al'amarin ya da dukkan waɗanda za su zamanto su ne waɗanda za su zauna su tabbatar da za a zauna a tabbatar da sulhu ɗin nan tare da su, tare da duban da abin da ya riga ya wakana, da yanda kuma waɗanda suka samu cutuwa da abubuwan da suke faruwa sakamakon rashin lafiyan nan, rashin zaman lafiya, za a kyautata halin da suke ciki, a share musu hawaye, a koke-kokensu a ga an maganta su. Bayan an kaddamar da makala, akwai daga cikin malamai wanda zai tattauna ta. Sannan makala ta biyu za ta mayar da mihwarinta, maɗaurinta shine akan tsarin wa'azi da kuma yaɗa da kuma amfani da kafofin sada zumunta domin mu tsaya mu fuskanci yadda za a amfana da su da kuma yadda al'ummarmu za ta zamanto ta kauce daga abubuwan da suke faruwa na rikitarwa da haifar da samar da rudani da ike faruwa sanadiyar yadda ake yin a cikin barkatai wajen amfani da kafofin sada zumunta. A matsayinmu na masu wa'azi, a kuma matsayin manyan baƙi da suka zo, manyan malamai, dole ne mu ga yadda za mu tsare harshenmu da yadda kuma za mu yi amfani da hikima da tarbiyyar da muke koya ma mutane wajen yin da'awa da za ta kawo ci gaba akan samar da haɗin kai da fahimtar juna da kuma bayyana gaskiya ta hanyar da take ta hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Kada mu bari abubuwan da suke faruwa a kafofin sada zumunta ya zamanto sun gurbata abin da yake tare da mu na kyakkyawan ɗabi'a Da addininmu ya koya mana, ya gina a kai, kuma koyaushe muke kiran al'umma zuwa gare shi. Takarda ta uku za ta a maudu'inta shine wato yin raddi da ƙoƙarin da ake yi na kawo rarrabuwar kai tsakanin Hausawa da Fulani a wannan ƙasa tamu, da ƙoƙarin cin mutuncin magabatanmu wanda suka jaddada addinin Musulunci a wannan ƙasa tamu. A matsayinmu na ɗaliban ilimi, wajibi ne mu tashi mu maganin wannan wato ƙarerake, waɗannan ƙarerake da mugun nufi da dasisa da ake shirya ma wannan al'umma, wadda manufar waɗanda suke shirya shi shine samar da shine zubar da jini da kawo da ruguza addinin Musulunci baki ɗaya a wannan ƙasa, wanda duk ƙoƙarin da aka yi na a yaƙi addinin Musulunci, addinin Musulunci sai daɗa yaɗuwa yake, yana bunƙasa a wannan ƙasa tamu da Afirka da duniya baki ɗaya. Sannan za a ƙaddamar da maƙala a kan bayyana tabbatar Alƙur'ani da Sunna dukkaninsu daga Allah jalla wa'ala suke, wahayi ne daga Allah, da kuma waɗanda suke nema su raba tsakanin Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da nuna haɗarin wannan, domin kamar yadda Allah ya zargi magaba Ahlul kitabi da suka gabace mu, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna so su bambance tsakanin Allah da manzansa. Sannan makala ta ƙarshe akan halin da 'yan uwanmu suke ciki a Falasɗin, musamman a zirin Gaza, da kuma wajibin al'ummar musulmi da musamman mu wannan al'umma ta arewacin ta Najeriya baki ɗaya akan waɗannan 'yan uwa namu waɗanda ake musu kiran ƙare dangi. 'Yan uwa musulmi maza da mata, ƙalubalen da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu yana buƙatar haɗin kai, haƙuri da kuma azama akan aiki wanda aka assasa shi akan ilimi da hikima, tare da saɓani a fahimce-fahimcenmu da tsare da hanyoyin da muke bi wajen kira ga Allah, da kuma irin wato waɗanda muke haɗuwa domin aikin Allah da su, tare da duk wannan saɓani da ke tsakaninmu, karfa mu manta mu al'umma ɗaya ce, Ubangijinmu ɗaya. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Mun haɗu domin bautar Allah, mu tsayar da adalci da kuma mu shiryar da mutanenmu zuwa tafarkin daidai. Don haka mu watsar da bambance-bambance, mu haɗu mu aiki tare domin mu dawo da zaman lafiya da martaba ga wannan al'umma tamu. Wannan amfani da wannan dama in kira gwamnatocin wannan ƙasa a dukkan matakai su yi amfani da dukkan hanyoyi na doka na shari'a domin a kawo ƙarshen wannan tashin hankali da rashin aminci da yake addabar wannan ƙasa tamu, da kuma halin tsanani na tattalin arziki da muke fuskanta da ma 'yan Najeriya baki ɗaya suke fuskanta. Wajibi ne akan shugabanci ya tsare rayuka, ya tabbatar da adalci, ya kuma samar da rayuwa ta walwala ga al'umma. Don haka muna kira ga gwamnatoci a ci gaba a tsaya a nuna jin kai da tausasawa, a kuma yi ƙarfin hali wajen fuskantar ƙalubale da yake fuskantar wannan al'umma tamu. Kuma wajibi mu kira al'ummarmu kan mu koma ga Allah jalla wa'ala a cikin wannan al'umma tamu tana buƙatar tsarin shugabanci Mai ikhlasi, kuma tana buƙatar dawo da tarbiyya ta gina wato zuci. Don haka mu janyo hankalin mabiya daga magarin al'ummarmu, mu dage wajen neman gafarar Allah, mu tsananta addu'a ga Allah, mu kyautata dangantakanmu ga Allah da kuma tsayawarmu da gaskiya, da kuma mu haɗa kanmu ƙarƙashin inuwa, ƙarƙashin igiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗinke mu da ita. Sannan kuma wajibi ne mu ƙarfafa ma al'umma, musamman matasa waɗanda suka kai lokacin da za su iya jefa ƙuri'a, kan su tashi tsaye su yi a amfani da wannan dama da aka buɗe ta sabunta rijista ta katin zaɓe, shiga cikin wannan tsari na zaɓe. Wannan wajibi ne na dukkan al'umma. Dole ne mu san yadda za mu sa za a saurari abin da muke faɗa ta hanya wadda yake tsarin zamantakewa na shari'a ya tabbatar mana, kuma hanya wadda take ta lumana. Manyan baƙi, manyan malamai, mai amfani da wannan dama ta wannan haɗuwa da muka yi mai albarka. Tattaunawar da za mu ta zamanto an yi ta ne bisa hikima da mutunta juna da kuma ikhlasi. Mu samu mu mai da hankali wajen samar da abubuwa wanda suke su ne za su maganta mana halin da muke ciki, ba wato a tattaunawa wadda take za ta kai ya zuwa ga jayayya ba. Mutuna faɗin Allah ta'ala: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Ku bar jayayya, sai wannan sai ya sanya ku ku ruguje, kuma ƙarfin ku ya tafi, kuma ku yi haƙuri, Allah yana son masu haƙuri. A ƙarshen wannan taro na ƙoli, muna a shirye muke kuma mu nuna wannan azama tamu na mu karɓi sakamakon da duk wannan saƙo zai kai ya zuwa gare shi, mu tsaya akan yada natija da sakamakon wannan taro a tsakankanin mabiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da tattaunawanmu, ya sanya albarka a cikin wannan ƙoƙari da aka yi, kuma ya sanya wannan taro na ƙoli ya zamanto wato mataki ne wanda zai haifar da samun aminci da haɗuwar kai da kuma jaddada abin da zai kawo izza ga addinin Musulunci da al'ummar Musulmi a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da jin kai da wadata a wannan ƙasa tamu, kuma Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suke ƙoƙari su kawo gyara a cikin al'umma, wanda ya musu alkawarin cewa: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a, haɓaka ce. An janyo hankali na wajen fassara, na yi tuntuɓe. Na ce wannan taro Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki, wato coordination. To shine ake kuskure wajen bayanin. Haɗaka ce ta dukkan ɓangaro, dukkan tarurruka, ƙungiyoyi na addinin Musulunci a wannan ƙasa. Sakatariyar ɗin Supreme Council ya zamanto ta yi tansiki, ita ya zamanto ita take tansiki, amma ba ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki ba. Kuskure ne wajen fassara, an janyo hankali na. Allah ya saka da alkhairi, Malam Jamilu. Briefly, ko ka ba buƙata ko?
Ai, za su maka interview.
To, shikenan, ba buƙatar an ce da wai sai na yi bayani da Turanci. A taƙaice, jawabin da Turanci dama yake, kuma za a samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Mun gode ƙwarai da gaske, Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar OON, shugaban Majalisar Koli ta Tabbatar da Shari'a a Najeriya. Kamar yadda muka ɗan faɗa a farkon wannan zama cewar wannan gamayya ta ƙungiyoyin musulmi ne ga baki ɗayansu na Najeriya. Ita kansu tana nan tana ciki, Jama'atu tana ciki, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Abuja tana ciki, mai headquarter a Jos tana ciki, akwai gidan Kadiriya, akwai a ainihin wato Tijjaniya, akwai ƙungiyoyin mata da dukkanin sauran ƙungiyoyin musulmi, hatta na ƙungiyoyin ɗaliban musulmi MSSN, duk suna da wakilci a wannan taro. Saboda haka taro ne wanda ya haɗa gamayyar ƙungiyoyin musulmi ga baki ɗayansu. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Jawabin da ko abin da yake gaba shine ainihin wato saƙonni daga manyan baƙi na musamman, wato shugabannin ƙungiyoyin addini. Na farko a ciki akwai Sheikh Abdullahi Balalau, wanda shine ainihin wato shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Abuja, wanda shine zai fara gabatar da wannan jawabi. Akan kula. Kafin isowar shehi akwai to bari dai na wala ya zo. A fadar fadar.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai alfarma sarkin musulmi, wanda mai martaba Sarkin Zazzau ke wakilta, kuma shine kamar shugaba na wannan taro mai albarka, sauran manya-manyan baƙi da aka gayyata don wannan taro mai albarka, musamman ma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari, tare da Sanata Shehu Buba, kasancewarsu da kuma na ga Sanata Kawu Sumaila, duk waɗannan alaƙarsu kai tsaye da addinin Musulunci da ƙungiyoyin da malanta ya sa suka kasance a wannan wuri. Da kuma na ga leader shi ma na House of Reps, ko tsohon leader ko sabo, duk dai a matsayinsu na jagorori da alaƙoƙinsu da wannan addini, da sauran manya-manyan maluma na ƙungiyoyi daban-daban. Ina farawa da gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan taro muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Taro ne mai muhimmanci. Na ga shi ma Malam Wakala, tsohon deputy gwamna na jihar Zamfara, duk wani mai mukami a gwamnati ko wajen gwamnati da ke wannan wuri, alaƙarsa da addini ya fi ƙarfi, shi sa ya halarci wannan taro. To muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki. Wannan taro taro ne na farko, shi yasa Dr. Bashir Aliyu da ya gabatar da jawabi na maraba a matsayin shugaban Supreme Council, ta Supreme Council ta yi coordinating yadda za a ƙara haɗuwa. Ba zai yiwu ba, dole a samu wani platform da zai jagoranci al'umma don ƙara haɗa waɗannan ƙungiyoyi daban-daban Domin su zo tare saboda larurar da muke da shi na kasancewa tare a matsayinmu na jagorori na ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci. Ina addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan taro albarka. Al'ummar musulmi, muna da bukatan wannan haɗin kai, muna da bukatan samun wani zaure da za mu haɗu mu riƙa tattaunawa. Watakila idan na riƙe microphone irin wannan, na yi kira na ce al'umma ku taho don mu haɗu, ga wani abu da ya taso mana, ta yi wa zama 'yan Izala kawai da sauran waɗanda suke da alaƙa da wannan ƙungiya da muke wa jagoranci za su zo. Idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sufaye, ko dai na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko waninsa, in shugaban ya yi kira cewa ku zo, ga wani abu ya taso al'ummar musulmi don mu tattauna, waɗanda za su ansa wannan kiran sufaye ne ko masu alaƙa da irinsu za su kasance a wuri. To amma akwai buƙatar da zai taso da ni a matsayina na jagorar ƙungiyar da nake jagoranta, idan na kira na ce mu warware mu kaɗai, ba zai warware ba. Ina da bukatan 'yan uwa ƙungiyoyi daban-daban, wani ƙalubale da ya taso wa al'umma musulmi, mu haɗu tare don mu warware shi. Akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani: wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ce guda. Hikima, manufofi masu girma guda biyu Allah madaukakin sarki ya fidda shi a wannan aya, ya nuna mana kaɗaitaka na Allah, shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi, kada a sanya mishi kishiya. Shi ya sa ma duk wani laifi da kai wa Allah, kowane iri ne, in ka je lahira Allah maɗaukakin sarki ba zai gafarta maka laifi guda ɗaya ba. Sauran ya ce a bari, shi ke da hukunci in ya ga dama. Wani laifi? Laifin shirka da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka da Allah, tauhidi, duk inda ka karya shi babu yadda za a yi ka je lahira ka tsira a wurin Allah. Amma sauran laifuka, lamuran na wurin Allah, in ya ga dama ya gafara. A sai babban manufa shine tauhidi. Mu yi ƙoƙari kowa ya tabbatar da kaɗaitaka na Allah madaukakin sarki. Sannan manufa na biyu, haɗa kan al'umma, kar ta rarrabu. Al'umma ce da muke buƙatar juna. Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani kawai za a dogara da shi, babu hadisan manzan Allah sallallahu, yana nema ya raba kan al'ummar musulmi, yana nema ma kada ya addinin musulunci. Ta yaya za ka yi sallah, ka yi raka'a huɗu a zuhur, ka yi la'asar huɗu, ka yi magariba uku, ka yi asubahi biyu, baka gan shi Alƙur'ani ba? Amma Ƙur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar manzon Allah, abin da yayi ku yi. Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila. Haka ne? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Saboda haka sai kenan Allah ya saukar da wannan aya don manzon Allah ya bayyana wa duniya yadda addinin yake. So saboda haka sai al'ummar musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna neman su rusa musulunci gaba ɗaya ba. Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai. Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Ƙadiriya ba za su ga wannan su shiru ba. Sauran ƙungiyoyi ba za su ga wannan su shiru ba. A sai akwai buƙatar mu haɗu don mu tattauna mu warware wannan matsala. Harkar da ke faruwa a social media, kawai mutum ya zauna a ɗaki ya sanya bidiyo shi kaɗai, ya yi jawabi, ya ɗauka malami ne, ya zagi duk wanda yake so ya zaga, ya ci mutuncin duk wanda zai ci, kuma da nufin addini yake so yi.
Ba za mu amince da wannan ba, ba za ku amince da wannan ba. Ya za mu haɗu mu gyara? Irin wannan haɗuwan zai taimake mu. Ga 'yan majalisar mu, dama akwai doka a ƙasa, ga ƙungiyoyin nan domin haɗu. Duk mai wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranci, idan ya wani abu na cin mutunci ko cin zarafi ko wani abu da ya saba, to a tuhumi ƙungiyata, me yasa mai wannan wa'azin yake yi? Ko kuka ba shi lasisi? Ya kamata mu yi kontrolin wannan. Idan muka samu wannan wanda ya ce bai da kowace ƙungiya ba, ai akwai gwamnati, sannan akwai Jama'atu Nasril Islam mai ɗiban sauran. Allah ya halicce mu kabila kabila, dangi dangi, ba don kuma don mu san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka Allah ya madaukakin sarki ba zai yarda da wannan, amma masu son su yi wannan sun fake da wannan don su rusa mu ne. Ya za mu yi maganin wannan? Yau kashe al'umma da ake yi, insecurity da ya faru a ko'ina, in muka haɗu a irin wannan zama da malumanmu da shugabanninmu na ainihin wato jagoranci na iyaye sarakuna da shugabanninmu na siyasa, mu ce ana kashe, ana zub da jininmu, ana kaza, mu dunkule abu guda, mu ga ta wace hanya za mu samar da mafita akan abin da ke samu. Muna da bukatan wannan larura na haɗuwa. Na san duk wani daga cikin shugabanni idan ya zo zai ɗaura akan wannan. Don haka manufar wannan haɗuwa, ƙungiyoyin nan kowa tana da irin kimarta da darajarta da ƙungiyarta da mabiyarta, amma muna da buƙatar larurar mu samu lokaci da muke tattaunawa don warware matsaloli da suka shafi mu baki ɗaya. Ina addu'a yadda muka haɗu, fuskokinmu ke kallon juna da ƙauna da farin ciki, Allah ya sanya har cikin zukatanmu mu zamanto haka. Mu ƙaunaci juna, mu ba wa juna uzuri, mu yafe wa juna. Kuma in ana haɗuwa irin wannan, ko da bambance-bambancen da ƙiyayya zai ragu, za a samu yadda za a warware masu matsaloli. Ina fata Allah ya sa wannan zama ya zama sanadiyan warwarewa matsalar al'umma musulmi, ba na Najeriya ba, na Afirka da duniya baki ɗaya. A madadin ƙungiyar da nake mata jagoranci, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna da ke West Africa wanda muke musu jagoranci, ina ƙara ba da tabbatarwa za a samu ƙungiyarmu cikin neman haɗin kai don warware matsalar da ya shafi al'ummar musulmi. Wannan ba yana nufin cewa an zo an manta da aƙida da ke da bambance-bambance. A'a, ina kan aƙida na, kana kan taka, amma in za mu warware, ai Allah ma ya ce mu yi jayayya da kyautatawa da hujjoji da dalili. In ka kawo hujja na gamsu da hujjar ka, sai in sauka daga akan abin da nake, ba ta hanyar cin mutunci da walakanci ba. Allah shi mana jagora ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ƙwarai da kai da gaske, Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai sharkwata a Abuja. Da Allah, maganar lokaci, we are behind schedule saboda yanayin an nan tsawaita waɗansu bayanai. Mun yadda akan cewa duk irin waɗannan jawabai ba za su wuce minti biyar biyar ba, kamar yadda aka yi alkawari. So da Allah mu tsaya akan haka. Ta wannan dalilin ne ma yasa yanzu za mu kirayi malami ɗaya ne kawai ya gabatar da jawabinsa. Daga nan za a tafi ga kasidu. Bayan kasidun, insha Allah, sannan za mu dawo ga ainihin sauran malamai, musamman shugabannin ƙungiyoyi, saboda su yi jawabi a wannan wuri. Muna fatar za a yi haƙuri akan haka. Zan so in kira Shai Shai mai hula domin ya zo ya gabatar da bayanin sa minti 5 a karmakallahu. Kafin malam ya iso, akwai muna maraba da Sheikh Kabir Gombe da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, malam barka da zuwa. Akwai Professor Mansur Ibrahim Sa'id, Professor Adlo, muna maka barka da zuwa. Akwai Professor Babangida Muhammad da Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna muku barka da zuwa wannan wuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Zazzau, manyan sanatoci, manyan mutane da sauran baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka Wannan taro wanda ba taɓa irinsa ba a ɗan wannan tsakanin, to yana da mahimmanci kamar yadda shugaban Izalatul Bid'a ya faɗa, mu haɗu don tattauna masailolin da suka shafi musulmi da musulunci. Mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya cewa fahimta daban, aiki da ita kuma daban. Ma'ana ka iya fahimta amma a wajen aiki don kwaɗe da yan uwa sai mu haɗu, ba wai ka jefar da fahimtar ka ba, a'a, don mu haɗu mai aiki tare. Wannan shiri da aka yi, ina tsokaci akan abubuwan da nake gani muhimmai. Wajibinmu ne dukkan wanda ya zo wannan wuri in ya koma ya sanar da jama'arsa cewa wannan haɗuwa da aka yi ta don a tafi tare ne. Amma in an sami wani wanda baya cikin wannan taro ko bai zo ba ko baya goyon bayan wannan taro, yana ɓare ɗariƙa ko yana ɓare izala, in yi magana ya yi suka, ba ɗariƙa ce ta yi ba izala ce ta yi ba. Sai mun fahimci wannan musa haka, dan akwai wanda ba ruwansa ko me ya kai sai ya ɓata. To kan mu ɗauka wannan ya shafi waɗanda suka zo suka wannan taro. Na biyu, wajibinmu a wannan irin hali da muke ciki, mai wa juna afuwa, saboda yin afuwan shine zai kawo mu muke haka mimbari a ce ya kamata a yafiya, a yafiya. To a lokacin da irin wannan hali samu kawo da mu, gashi ina kiman ɗauki ɗaiɗai, dandalin addinin musulunci ya zama nan ne dandalin kisan kare dangi. To wajibi ne yan uwa mu haɗa kanmu don mu tsira daga wannan ƙalubale da muke kansa. Abinda ba a yi shi rana ba taɓa ba saba ba rana guda kan saba ba, ba kuma za a iya shirya rana guda ba, dole zai ɗauki lokaci. Amma idan ana son tafiyar ta yi daidai kamar yadda na faɗa, idan ɗan ƙungiya ta ya yi ba daidai ba, ya yi abin da ya saba, kan in ce sai na kare shi, na iya faɗa cewa abu kaza da yi ba daidai ba ne, ya saba koyarwar da muke kanta. Ba kuma yana nufin in na kore shi ko na gaya masa ba ƙungiya ta gaba ɗaya ne ba, shi wanda ya yi abin shi kaɗai abin ya shafa. Idan muka yi da haka, to zai daɗa rage buɗe baki akan ɓatanci da ake wa juna, domin da ana yi wa jagorori ne, to yanzu sai ta kai kuma an faɗa kan malamai. To abin duk mai hawa sama akan bene tafiya yake yi, in dai baka tare shi ba to zai daɗa tafiya gaba ne. Fahimtar mu a kullum tsakanin mu malamai, ba wanda zai muku wa'azi sai dai ku yi mutane wa'azi, amma kan kai zan fahimta tsakanin mu irin ta mai godiya, irin ta mai godiya. Wani manomi ne sai ga wani yana shigewa da godiya, shi ba da ita, ina jin haushinsa, sai godiya ta samu ciki, sai ta haihu, sai ya ga baya ganin mutumin nan da godiya, sai tambaye shi, wane ina godiyarka? Sai ce abin da kake so ne ya faru. Ce ta mutu? Sha'a, ta haihu ne. Shi abin da zuciyarsa shi yake so ya faɗa. To kai zama kullum tsakaninmu da yan uwanmu ba ma neman sai abu na sharri shine a cikin tunaninmu, ba wai abin alkhairi ba. Wannan ba zai kai mu ko ina ba. Kowa ya sani yan uwa, idan muka ba da ƙofar taɓa, wato wanda tun da na sha faɗa wannan cewa sai mun toshe ƙofar taɓa jagororin da suka gabata. Idan manyan malamai da suka gabata a cikinmu za a sami yara su zage su, su ɓata su, kuma mu muna jin muna son mu mai daraja. To ina tabbatar muku da cewa a bayan mu wallahi ba za a kalli wani da daraja ba, tunda waɗancan su suka fi mu daraja, amma an taɓa su an ci mutuncin su. Kowa ya san idza kana shehukumu fi ra'ayikum qamaran fa inna shehahum fi ra'ayihim qamaru. Duk wanda yake ganin girman shehinsa haka wani yake girman girman nasa. To ba za mu bari a taɓa su kuma Allah mu yaban mu da girman da ake zaton Allah zai mana shi ba. Mu ma sai Allah ya zaba na bayan mu sun zo sun wato kaskanta mu ko kuma su gaba mu da daraja. Saboda haka ya kamata malamai wannan abin da aka cewa ƙungiya ta zama tana da jagora, tana za ta rinka ladabtarwa, domin duk mutumin da ya zama bayi da uban da zai gaya masa, to sai ya zama abin da ya faru a wani gari. A wani sarki ne, shine hikaya ta ƙarshe. Wani sarki ne mabiyansa sai ya zama kullum duk abin da ce ai sai ai.
Sai ce mutanen nan ko anya suna da hankali, community CC ranar sai tara mutane, sai ce kai, kowa ya kashe babansa. Wani sai ce kai, shi ba zai kashe babansa ba, yana da gidan gona, sai je gidan gona ya ɓoye babansa. Duk kowa sai kashe babansa. Suka zo suka ce ranka dai, ai mun kashe babanmu, kowa ya kashe babansa. Ah, ya shiga gida ce lalle mutanen nan ba su da hankali. Sai ce to bari in tara su. Sai tara, sai ce to rana kaza kowa ya zo, gini za a yi min hawa biyu amma a sama. Mutane hankali kowa ya tashi, aka yi ta tunani ya za a yi wannan aiki, ya za a yi. Sai wannan wanda babansa yana nan sai ya tafi je ce baban ce ka ji ko abin da sarki ya faɗa. Ya ce to abin da za a yi, ka ce za ku iya, amma ya shata muku yadda za a yi aikin. Aka zo ƙofar gidan sarki, ya ce to ina so za a yi min gini hawa biyu. Suka ce kowa ya shiru, ya za sai ɗaya ɗaga ce ranka daɗe, muna so ka shata mai yadda za a yi aiki. Ya ce kai babanka yana nan, saboda akwai mai gaya ma, akwai wanda zai tsawatar da kai. Saboda haka dole sai mu zama muna da jagorori. Shi sa da Malam Sheikh Bala Lau ya ce ƙungiyoyi su zama su ne iyayen masu majalisi ko masu wa'azi, to zama suna riƙe da hannunsu don cimma wannan nasara. Muna fatan Allah ya wannan taro ya masa albarka, kuma Allah ya sa yadda muka fara cikin lafiya mu gama cikin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waya a karan kallon. Mun gode ƙwarai da gaske a Shehi Shehi Mai Hula da wannan bayani. Ina dai kara jaddadawa cewar minti biyar biyar aka bayar, kuma shugabanni, mai martaba Sarkin Zazzau da murin shugabanni sun ba da shawarar a ci gaba da goodwill messages din. Idan an kammala sannan sai a ci gaba da kasidoji. Wanda zai jawabi na gaba shine Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Shi ma din kamar yadda aka faɗi minti 5 ne insha Allah. Dakta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bayan miƙa gaisuwa da girmamawa ga wanda ya dace a yi mai haka domin lokaci, irin wannan taro umarni ne na Ubangiji. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Abinda nake fata wannan taro ya zama alal akal na irin jam'i, irin jama'a haka ana yin shekara-shekara, sannan kuma a samu daga cikin manyan, wato a samu jama'a, wato think tank, wanda za su dinga gudanar da wannan irin taro, tunda mun kira shi Congregation of Northern Ulama, ina fata ya koma Congregation of Nigerian Ulama. Shekara mai zuwa sai ya zama nashi General Assembly, sai mu zaɓi, don Allah ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai mu zaɓi president da secretary general na congregation ɗin. A gaban ku nan shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Suna, shugaban abun nan, shugabannin ɗariƙa da sauransu, kowa ya muku shi kaɗai ba zai iya ba, amma in mun haɗu za mu iya bi iznillah. Amma kuma in mun haɗu ba mu zaɓi shugabannin da za su tafiyar da wannan haɗuwan ba, shi ma kamar tsintsiya ce ba maɗauri. Saboda haka ina fata mu wani tsari, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa nan, in an zo Congress ɗin nan a fitar da president na Congregation of Nigerian Ulama, a fitar da secretary general, sai su kuma su fitar muna da yadda za a tsara da wannan abu. Wannan ba wai yana rage matsayin Sultan da emirs ba ne, a'a, Sultan da emirs har yanzu suna nan patrons na addinin Musulunci a ƙasar, amma gudanar da aiki irin wannan da kuma yin magana inda ya kamata a yi magana, to sai ya kasance mu mutane ɗaiɗaikunmu nan, kamar yadda muka taru a nan, mun ba mutum mandate Mun ce je ka yi magana da yawunmu, ba wanda aka naɗa ba, ba wanda aka zaɓa ba. In an yi haka, insha Allah za ku ga al'amarin mutanen Najeriya zai canja. Domin yanzu ko kowa ya san abin da ke faruwa. Na ɗaya dai, insecurity nan da kuke gani, akwai hannun mutanen waje a cikin shi. Sannan kuma bambance-bambancen aƙida koko da fitowan abubuwa wanda yake da a ɓoye suke, cikin sababin shi shine wato babu shugaba wanda ke iya tsawatawa a yi ko bari. Amma in mu da kanmu muka ce to gashi mun samu president, wannan president ɗin nan kuma ba na dindindin ba ne, mu yanka mishi lokuta wanda zai yi shekara 3 ko 4 ko 5, a yanka mishi lokaci. Bayan haka kuma mu sake zuwa mu zaɓi wayansu shugabannin. Biiznillahi in mun yi haka, biiznillahi za ku ga al'amuranmu duk sun warware, domin shugabanci shine mafi mahimmancin wani abu da za ka iya sani a cikin al'umma. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na wata da
Jazakumullahu khairan. Mun gode ƙwarai da gaske, Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Malam ya tsaya kan lokaci gaskiya daidai, alhamdulillah. Muna fatar sauran waɗanda za a gayyato su kamanta haka. Zan so in kira Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine shugaban Ulama Council na Najeriya. Sheikh Ibrahim Khalil shine babban wance shugaban majalisar malamai ta ƙasa gabaki ɗaya, kuma shine wanda zai jawabi na gaba.
Darasi na zuwa gare Alkhairi ne yan uwa, Hausa Fulani.
Minti 5 shi ma insha Allah.
Ware za mu sha ruwa, Ƙur'ani hadisi gida ɗaya, da hadisi za ka yi kwalliya. Midiya ta kai mu mahallaka, shi yasa na kira ki bakar tsaka, zamani ya
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na ɗaya wanda zai taimake mu a rayuwarmu shine mu raya littattafan Shehu Ɗan Fodiyo. Shugabanni da malamai da attajirai su taimaka littattafan Shehu Ɗan Fodiyo a raya su. Abu na biyu, haɗin kai yana samuwa da mutunta fahimtar juna da kuma karrama juna. Abu na biyu, na uku, sulhu shine gaba da yin hukunci. Duk lokacin da aka samu saɓani, to a yi ƙoƙarin yin sulhu ya fi a yi hukunci, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Abu na huɗu kuma shine wajibi malamai su sifatu da halayen malaman farko, ya zama da cewa sun zata mutunci da kima a idon jama'a. Abu na biyar, wajibi mu sa Najeriya a cikin addu'o'inmu, mu dinga addu'a Allah ya ceci Najeriya ya kuma ceci 'yan Najeriya. Abu na shida, mu cusa san Najeriya a cikin zukatan yara da matasa. Abu na bakwai, wajibi shugabanni su buɗe ƙofofinsu kamar yadda sarakuna ake zuwa inda suke su saurari jama'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai da gaske, Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta Najeriya. Akwai sanarwa, akwai tea break da za a ɗan rarraba. Da Allah kowa ya tsaya a inda yake. Akwai tickets na? Eh, kowa ya tsaya inda yake, ana rarrabawa ne. Na. So saboda haka idan an zo sai a bayar da wannan ticket ɗin a karɓa insha Allah. Kowa salon alun za a raba shi insha Allah. Sai mai jawabi na gaba, a Sheikh a madadin Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, wanda Sheikh Nasir Abdul Muhyi zai wakilce shi. Sheikh Nasir Abdul Muhyi.
A Falasɗinawa kun gani, Albari'u sarki wannan da ka kage halitta shi ɗaya, duk cikin hikimar da kasa duhu shi ke bibikon safiya, kai kori ba sannan safiya, kore mana zafi rariya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi Allah tabaraka wa ta'ala godiya da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwansa da sahabbansa wanda suka fi shi da imani, Allah sa muna cikin su. A mai martaba Sarkin Zazzau Nuhu Bamalli Sebar, wanda yake wakiltar mai alfarma Sarkin Musulmi, manyan jagorori, shugabanni, manyan malamai, sauran jama'a mahalarta wannan taro. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi niyan halartar wannan taro ƙwarai da gaske, ya so ya taso ya zo. Mun samu rashe-rashe da aka yi mana a ƙaramar hukumar Barikin Ladi na shugaban malamanmu da kuma jihar Yobe shugaban ƙaramar hukuma na majalisar malamai ta jihar, wato a Bade Local Government, wanda ya sa malam ya himmatu ƙwarai da kuma irin uzuri da suka taso muhimmai ƙari akan wanda na ambata, wanda wannan mutum ya yi shekara wajen kusan 20 da wani abu bai da lafiya, sauran shi ba haka, wanda ya sa malam ya ɗau mataki ya yi fata da mai alfarma Sarkin Musulmi da addu'a gare shi, ya kuma ƙara jaddada goyon bayansa da wannan taro. Cikin abin da ya gaya mana da muka zo da mataimakinsa na ɗaya da sauran mataimaka da mutum da duk aka ce mu kawo, ya ce na farko shine maganar tauhidi. Yana ƙara jaddada bayaninsa a kullum akan tauhidi da kaɗaita Allah da ibada. Wannan ita ce hanya ta zaman lafiya duniya da lahira, kuma a shiga aljanna. Na biyu, malam ya yi bayani akan mahimmancin wato sanin siyasa da amfaninta ga jama'a, musamman wajen yin ƙuri'u ga matasa, don kuwa ana kan gabar abin. Kuma ya nuna cewa yadda 'yan ƙur'aniyun suke ɓanna jahilci ne, suna buƙata a karantar da su, domin abin da suke yi baya kan layi, kuma suna buƙatar a ilmantar da su domin ban san inda suka sa gaba ba. Haka kuma 'yan siyasa sukan ƙirƙiro wasu hanyoyi da ƙarshe ba za su kawo zaman lafiya ba, shi ma matsala ne da insecurity, ko a gari ko a jiha ko a ƙauyuka ko a gunduma. Ya ce don Allah 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, kar ku yi abin da ko bayan ba nan za a dinga ce me yasa ku kai kaza. Malam ya ƙara ce mana mu ambaci bayani muhimmancin malamai da suke yin wa'azi. Kowace ƙungiya ta tabbatar tana da hanyar ladabtar da tsari kamar yadda ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna take. Sannan a samu a zauna lafiya. Mu mutanen jihar Plateau da wannan ƙungiya take da headquarter a can, mun shiga rigima ta matsaloli har yaƙe-yaƙe mun gani saboda fitintunu na shekara 22. Wannan ya ba mu dama mu haɗa kanmu mu zauna lafiya da dukkan ƙungiyoyi, kowa kuma da aƙidarsa, kowa da matsayarsa, kowa kuma da inda yake. Amma manufar da muke da ita muna cimma buri, domin akwai abin da muka sa a gaba muke so mu yi, kuma muna cin nasara. A ƙarshe, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Ya ce yana so a wannan zama mai addu'a Allah ya ji ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya ji ɗansa, Allah ya gafarta masa. Sarkin Musulmi Bello, Allah ya ji ɗansa, Allah ya gafarta masa. Waɗanda suke nema su taɓa wannan daula, Allah ka hana su ci nasara, kuma Allah karka ba su dama, Allah kuma karka sa su nasara. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.
Mun gode ƙwarai da gaske a Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi, wanda ya wakilci Sheikh Sani Yahaya Jingir daga ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos. A ƙarshe akwai Sheikh Abubakar Mujahid, shi ma zai zo ya gabatar da nashi jawabin minti 5 shi ma insha Allah. Wanda in Allah yadda daga shi Sheikh Mujahid ya gabatar, akwai Malam Jamilu zai zo ya ɗan yi jawabi ɗan takaitacce kafin daga nan mu shiga cikin kasidu insha Allah. Sheikh Mujahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ina tsaye a kan ka'idodi na taro da aka gabatar kafin ni, ba sai na kira kowa da kowa ba. Alal hakika irin wannan taro yana da muhimmanci ga ƙasa da wadda take da yawan musulmi da kuma riko da addini kamar Najeriya. In mutum ya duba zai iya lura cewa a ƙasashen nan na Afirka ta yamma da ta gabas, da wuya ka samu ƙasa wadda take da yawa na musulmi irin yawan musulmin ƙasan nan ba. A ƙasan nan muna da yawa, a ƙasan nan muna da arziki na tattalin arziki na ƙasa, abinda Allah Ta'ala ya bisne mana a ƙasashenmu. A ƙasar nan Allah Ta'ala ya ba mu arziki na wadata, na yalwatar filayen noma da wuraren noma. A ƙasar nan Allah Ta'ala ya ba mu sarari da dabbobi na kiwo. A ƙasar nan Allah Ta'ala ya ba mu sarari na zamantakewa inda mutum zai zauna rayuwa da tazuzzuka. Amma sai ya zama cewa kuma a ƙasar nan muna fuskantar mafi girman bala'o'i, muna fuskantar bala'i na wato rashin zaman lafiya, insecurity, a gabacin ƙasanmu da yammacin ƙasanmu, wato North West da North East, har da tsakiya ma. Muna fuskantar mishkila duk da yawan mu da yawan masu iliminmu, muna fuskantar mishkiloli na jahilci na zamani da kuma na masu karatun addini. A wannan ƙasan muna fuskantar mishkila, mu musulmi kenan, muna fuskantar mishkila ta rashin tsari. Wannan ya sa ƙarfinmu da yawanmu da arzikinmu ya zama cewa ba ma ganin shi, ba ma ganin tasirinsa. To alhamdulillah, irin wannan taro da muka zo shine sirrin abin da zai bamu abin da muke so. Allah Ta'ala yana cewa inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. In dai za mu shiga sahu mu yi abin da Allah Ta'ala ya ce ɗin nan, to nasara ta mu ce. Kuma wannan bidaya ce. In muka kama wannan hanyar kamar yadda malamai su suka kawo cewa lalle a ci gaba da irin wannan taro, kuma ya dinga kallon mishkilolin abubuwa da ke damun musulmi, domin mishkilolin musulmi, musulmi su kalle su, musulmi su samo masu walwala, musulmi su ga yadda kuma za su ci gaba da kansu. Muna ganin cewa insha Allah wannan hanya ce babba. Sabili da haka, a ƙarshe ina cewa a madadin Jama'atu Tajdidul Islami JTI ta ƙasa baki ɗaya, mun yi na'am da irin wannan taro. Allah Ta'ala ya sa albarka, Allah Ta'ala ya ci gaba da shi, Allah Ta'ala ya taimaka ma Waɗanda suka asasa shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ƙwarai da gaske. Yana nan? Okay. An ce mun in ambaci Sheikh Professor Khalid Abubakar Aliyu, wanda shine Secretary General na Jama'at Nasrul Islam. Sheikh Khalid. Na'am, fadal ya Sheikh. Na'am.
Me yasa wai menene haka, sannan menene manufa? Shekara sama ne da 200 Hausawa Fulani kun jifa, to ana zaune kun kawo tsafa, su ka zagi kun karan kwafa, auratayya ko cinikayya, me yasa ba ku lalata su ba?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Manya-manyan baƙi, shugabanni na addini da ƙungiyoyi, manya-manyan malamai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka babu lokacin da ya kamata a samu samar da irin wannan taro fiye da wannan lokaci wanda muke cikin halin ha'ula'i, halin wayo ina za mu sa kanmu. To da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan haɗaka da wannan taro da wannan kira alama ce ta cewa lamarinmu insha Allahu sun kusa warwarewa in Allah ya yarda. Bugu da ƙari, babu shakka ya kamata mu koyi da shauran ƙasashen musulmi na duniya, inda ko ina za ka ji an ce akwai rabi'atul ulama ko rabi'atul du'at, inda ake samun haɗin kai a ko'ina. To mu ma ƙasar mu kar a batta a baya. Dogon tarihinta da yawan al'ummata da manya-manyan malaman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta wannan ƙasa da su, to mu ma ya kamata mu zo mu bi sahu don kar mu zamanto wato a ware. A Najeriya ce kaɗai kowa yake yin abin da ya ga dama, musamman a wato sahu na malamai. Mutum ya faɗi abin da ya fi ƙarfinsa ko abin da bai taɓa ci ba ko matsayin iliminsa bai kai ba, domin tunda ladubba sun riga sun an zub da su gefe, kowa yana so ya nuna kansa cewa ni ne wane, ni ne wane. To wannan masibar, wato hubbu zuhur, kama qil yaqsimu zuhur, kowa sai ya nuna kansa ya ce shi wane ne, dan shi ma notice me a gane cewa shi ma malami ne. To wannan na daga cikin wa'annan musibu. Ina tunawa ƙasar Morocco akwai wani malami da ya taɓa kuskuren karo da sanar da ganin wata na ƙasa, sai ya yi akasin abin da ma'aikatar da aka ɗora mata wannan wato wannan wajibi. Gwamnati ta kama shi ta ce masa, akar Allah, ba ma kokwanton iliminka da girmanka da darajarka, amma ba kai aka ɗora wannan nauyin ba, ga wanda aka ɗora wa, kai biyayya sai abubuwa su tafi. Babu shakka a ko taron ƙarshe na pre-Ramadan na Jama'atu Nasrul Islam, irin wannan taken aka wato ɗauko don a yi magani. Babu shakka ina jan hankalin ƙungiyoyi da malamai, don Allah mai ƙoƙarin haɗin kan nan, kar mu bari gwamnati ta shiga ta ce ita ce za ta sa doka. In ta sa doka, to al'amuran ba za su yi kyau ba, ba za su yi kyau ba. Zai zamanto za a siyasantar da abun ko kuma a cutar da wasu. Amma ya kamata mu wato mu hankalta don mu ba da wannan shugabanci. Yanzu duk girman ka baka saka je ƙasar Saudiya ka ce dan ni ne malam wani Ko shugaban ƙungiya wani kawai zan faɗa abin da nake so ba, wannan ba zai yi ba. Kuma tsari yana nan da kyau, kuma ga littattafan nan duk suna nan, ladubban nan da yanayin nan da ake bi da suna nan. Ga ta'alimi, kamar mun ɗauki ta'alimul muta'allimi tariqat ta'allum mun watsa shi gefe, kamar adab na ɗaliban ilimi kamar duk an zubar, wanda ya kamata a tattaro. Ƙungiyoyi, ina ba da shawara don Allah, littattafai kamar Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa da wa'annan ladubba ke ciki, kamar ta'alimi, kamar su Hilyatu Talabatul Ilm da dai shauransu. To ya zamanto duk wanda za a sake shi cewa ya fita wa'azi, to ya gogu da waɗannan abubuwa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya haɗa kanmu. Wannan taro, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaɗa tasirinsa, Allah ya sa malamai su iya bakinsu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu tsaro. Babu shakka da malamai sun haɗu an yi magana da murya ɗaya, insha Allah wannan mummunar annoba ta taɓarɓarewar tsaro insha Allah za ta zo ƙarshe. Allah ya kawo mana tsaron, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mun gode ƙwarai da gaske, Prof, da wannan bayani. Mun ɗan yi wani kuskure ɗazu wajen gabatar da Sheikh Ibrahim Khalil a matsayin shugaban majalisar malamai ta ƙasa. Asalin shugaban majalisar malamai ta ƙasa shine Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Amma shi Sheikh Ibrahim Khalil shine shugabanta na jihar Kano, kuma shine mataimakin shi Sheikh Ibrahim Khalil a wajen shugabancin wannan majalisa. Sheikh Sharif Saleh, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai da aka bani umarni cewa in dai ƙara sanar da mutane cewa wannan taro haɗaka ce ta ƙungiyar addinin Musulunci, kamar yadda shugaba Dr. Bashir Ali Umar ya faɗa, ana ƙara ba mutane tabbacin cewa haɗaka ce, domin kamar yadda shugaba Balalo ya yi magana cewa kowa na da buƙata da wani, sai an haɗu sana iya magance matsalolin da muke fuskanta. Yanzu za a gabatar da Malam Dr. Ibrahim Disina don ci gaba da kiran manyan baƙi su gabatar da jawabansu na fata alkhairi ga wannan taro.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A gaba ta gaba za mu gayyaci ɗaya daga cikin ƙusoshi a majalisar tarayya, a Honorable Alhassan Doguwa. Ban sani ba da na ga yana kusa. Alhassan Ado Doguwa don ya zo ya ci gaba da ba da jawabi na fatan alheri. To, bari juya zuwa ga abokin almajirai kuma ɗaya daga cikin manya-manyan sanatocinmu na arewa da muke alfahari da shi, distinguished Sanata Kawu Sumaila, da ya zo ya bashi ya ba da nasu jawabi na fatan alheri ma wannan dandazon taro na mutum 550 na manya-manyan malaman ƙungiyoyin addini a jihar jihohin arewa guda 19.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, malamanmu, iyayenmu, mai martaba sarki, yan uwana, yan majalisa, sauran mahalarta wannan taro. Assalamu alaikum. To alhamdulillahi, ani magana ta kawai guda biyu ce. Ɗaya roƙo ne zan yi ga malamanmu akan hali da muke ciki. Na farko, mu da Allah ya sa muka ɗauki hanyar wakilci, a wasu a cikin hanyar shugabanci a siyasance da wannan tafarki na dimokuraɗiyya, muke cikin ofisoshi ko zaurukan majalisa, musamman wanda muke da ruwa da karatu da karantarwa a matsayinmu na almajirai, ina ganin ko kuma ina sake roƙon malamanmu akan wani abu da suke roƙonmu ko kuma suke gaya mana, shine Duk lokacin da malami zai yi magana akan abin da ya shafi gwamnati ko akan abin da ya shafi siyasa, wani lokacin idan muka ji abin da ya ce, idan a cikin mutane kake sai ka ji kunya, saboda babu dalili, babu hujjar wannan magana. Kuma kamar yadda mu ake iya karanta mana ayoyi a gabanmu, a kira mu da dukkanin sunaye, a yi mana nasiha, a ja hankali, mu yi shiru, mu yadda cewa son mu ake yi. To ya kamata malamanmu su ma gaskiya su ringa yin bincike kafin suka ko yaban abin da 'yan siyasa suke yi. Wayannan abubuwan guda biyu yana cikin abin da yake janyo mana matuƙar matsala a abubuwan da muke tafiyarwa. A gurguje kuma magana ta biyu shine abin da yake faruwa ko ya faru kwanakin nan a majalisun Amerika da wasu sanatoci da kuma Congress da majalisar tarayya kenan ta Amerika, wanda suka haɗu a kan halin da Najeriya take ciki da kira da suka yi ga gwamnatin Amerika ta ɗorawa Najeriya wasu ƙa'idoji guda huɗu, wanda suna ganin ana yi wa 'yan uwanmu na zama Kiristoci kisan ƙare dangi da hana su damammaki na rayuwa ko wanda kundin tsarin mulki ya ba su, wanda wannan abun tun 2018 yake ta tafiya har zuwa yanzu. In zan iya tunawa da lokacin da ina ofishin shugaban ƙasa, majalisar Burtaniya ta sanatoci, wani sanata ko kuma wasu sanatoci suka yi irin wannan, suka gabatar da wannan ƙudurin har suka kirawo public hearing. Mun yi ƙoƙarin warwarewa. A wannan lokacin wata takaddama ta zo ta shigo wacce ba ta nan bace, kuma shugaban ƙasa da ya je Amerika, shugaban ƙasa Amerika ya gaya masa a idansa cewa ana yin wannan. To roƙon da nake yi a cikin wayannan ƙa'idoji da suka faɗa guda huɗu, na biyu ya shafi jihohin nan 12 ƙarara suka faɗe su, waɗanda suke ƙoƙari akan harkar shari'ar musulunci. Tanaje-tanaje na da yawa a ciki. Dole ne a ɗaiɗaikunmu da ƙungiyoyi mu gabatar da matsayinmu na gaskiya, kamar yadda kan ta yi ƙoƙari, kamar yadda gwamnati ta yi ƙoƙari, kamar yadda muka yi a majalisunmu da kwamitin da aka yi. Kuma ni da wasu, ba da yawun majalisa ba, da yawunmu na wakilan mutane 'yan arewa, mu ma muna nan muna tattara dalilanmu na cewa ba haka ba ne. Duk a nan wanda yake da bizar Amerika kuma zai iya ɗaukar kansa, za mu je mu gabatar da matsayinmu a gaban majalisun Amerika guda biyu cewa wayannan maganganun da ake faɗa ya saba ma zahiri, ya saba ma halin da muke ciki, kuma fitina ce wacce ake so a shigo da ita. Na gode, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Allah ya saka Distinguished Senator Kawu Sumaila. Gabanin je gayyata ta gaba, na ga yan uwa ko in ce za ku tambaya cewa ina Kadiriya. A shehin malami Khalifa na Karibullahi Nasiru Kabara, har zuwa jiya da daddare tare da shi muka yi dukkan taron da aka yi, aka fitar da communique da duk wani abin da aka yi, amma saboda abin da ka so ba dole ya zamto cewa shine Allah ya so ba. Allah ya kaddara wani uzuri ya bujiro masa wanda ya saka bai samu halartar wannan taro ba, amma ya tabbatar mana cewa yana tare da mu kuma muna masa fatan alheri. Ya zo Kaduna da tawagarsa, amma Allah bai kaddara ba saboda wani uzuri, amma zaman da aka yi da daddare duka da shi aka yi. Da wannan zan gayyaci Sanata Abdulaziz Yari, shi ma ɗaya daga cikin sanatocinmu, ko kuma gabanin in je zuwa ga gayyatarsa, bari mu fara da gayyatar ɗaya daga cikin mambobin Supreme Council of Sharia kuma sanata na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, da ya zo ya ba da nasa jawabin na fatan alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai alfarma sarkin musulmi wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Zazzau, shugabannin ƙungiyoyin addinin musulunci, Abokan aiki na His Excellency Senator Abdulaziz Yari, Kawu Santo Kawu Sumaila da manyan-manyan iyaye, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya wa Allah madaukakin sarki, ina amfani da wannan daman na yi wa al'ummar musulmi farin ciki da fatan alkhairi da dama da aka samu wanda iyayen mu, malamanmu aka yi wannan tunanin a irin wannan haɗaka ta farko na ƙungiyoyin addinin musulunci. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma jawabai da manya-manyan maluma suka yi, ina tarayya da duk abin da aka faɗa cikin wannan jawabai. Abin da zan faɗa cikin minti 1 zuwa 2 shine cikin abin da aka na kalla a cikin jadawalin program da za a yi, akwai magana da za a yi, akwai professor da zai yi magana akan harkan tsaro, tunda ni a matsayina na sanata ina kula da abin da ya shafi tsaro a majalisar dattabai. To lallai harka ta tsaro ba harka ce kaɗai da ta shafi sojoji ko 'yan sanda ko kuma jami'ai da suke da bindiga. Harka ta tsaro ta shafi kowa da kowa, kuma dole ne mu tashi. Akwai rawa da ƙungiyoyin addini, al'umman ƙasa za a tashi don a tallafawa jami'an tsaro, a tallafawa gwamnatoci, wala Allah na jihohi da gwamnatin tarayya, don ganin cewa an samu aminci. A zubar da jini da rashin aminci da yake faruwa da mu an kawo ƙarshensa. Kamar yadda na faɗa, lallai al'umma tana da rawa da za ta iya takawa. In za ku ga cewa a Najeriyance yawan mu ya kai aƙalla miliyan 250, kuma in ka dubi jami'an tsaronmu yawansu bai kai a ce suna ko'ina ba. Za ku ga cewa a yanzu dazuzzukanmu nan inda babu alama na 'yan sanda ko soja ko jami'an tsaro su suka fi yawa. To lallai ya zama wajibi al'ummarmu a tashi a ga cewa yadda za a ba da gudunmowa a taimaka wa jami'an tsaro don a ga cewa mun samu aminci, Allah kawo mana zaman lafiya. Ina fatan duk maluman da za su ba da gudunmowa ko za su ba da kasidu, Allah ya ba su nasara, Allah sa wannan taron ya amfani mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗazu abokin aiki na, ko kuma ce ni na kira Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, amma sai zamto cewa wani uzuri ya fitar da shi. To gashi yanzu ya halatta. Duk da cewa an karya protocol, amma zan so ya zo shi ma ya ɗan ba da jawabi na fatan alheri ga wannan taro a matsayinsa na wakili mai wakiltar babban gidan ko.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A masu girma manyan shugabanni, musamman mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Zazzau. Manyan shugabanni da iyayenmu malamai da suka samu halarta wannan taro mai matuƙar muhimmanci da albarka. Ina so ni ma afuwa da tsaya akan jadawali na girmamawa da taron ya shimfiɗa tun farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A da farko ina so na bada haske akan matsayin halartar da na yau wannan taro. Na farko, waɗanda suka haɗa taron sun gayyace ni a matsayin shugaban tarayyar 'yan majalisun arewacin Najeriya a yau. Sannan bayan haka, jiya da dare mai girma shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas Iyan Zazzau, ya kira wani ya ce da ni akwai wannan taro mai albarka. Bai san an riga an gayyace ni a waccan karamar kujera ba. Ya ce idan na zo na wakilce shi.
To tunda ya bani zaɓi cewar na iya amfani da kowace hula, ina ganin zai fi mun ɗan armashi na sa hularsa dan na ɗan ƙara nauyi. To jama'a, ina fatan kamar yadda kowa ya faɗa, a matsayin na wakilan al'umma a Majalisar Tarayyar Najeriya ko by extension Majalisar Ƙasa, muna yi wa dukkan shugabanni na ulama na malamai da suka bijiro da wannan al'amari don samar da haɗin kan al'ummar musulmi, ba wai kawai arewacin Najeriya ba, kamar yadda dokta ya faɗa, by extension zai zama al'ummar musulmi a tarayyar Najeriya baki ɗaya, by further extension watakila a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ina so a madadin shugaban Majalisar Tarayyar Najeriya mu yi wa wanda suka haɗa wannan taro fatan alkhairi, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkaninmu wadda muka faɗo a matsayin musulmi kuma masu alfahari da musulunci a Majalisar Tarayyar Najeriya, kuma wakilan al'ummar da muke wakilta wadda mafi akasarinsu su ma musulmi ne, muna da kyakkyawan goyon baya da ba da haɗin kai akan wannan tsari da iyayenmu malamai suka fito da shi. Na yi imani wannan abu ne da zai taimaki bayan musulunci da zai taimakawa wajen inganta haɗin kai tsakaninmu na musulmi, zai taimakawa gwamnatin Najeriya ma wajen samar da yanayi mai kyau na ɗora al'umma akan zaman lafiya da haɗin kai bisa shugabancin da ya dace. Na yi imani dukkan abin da za a tattauna a gurin nan mu zai zama darasi ne a gurinmu, kuma za mu buɗe kunnuwanmu hagu da dama mu ji dukkan abubuwan da aka gabatar domin ya zama mana makami na ɗora ayyukanmu akan abin da zai zama daidai wa al'umma. Na yi imani abin da ake kira shugabanci a musulunci bai wuce wannan bigire da malamai suke tunatar da mu a kansa, wanda shine al'amur bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. In Allah ya da 'yan majalisar tarayyar Najeriya na arewacin Najeriya da nake shugabanta, kuma by extension ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban majalisar tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas, za ku same mu masu ba da haɗin kai da gudunmawa akan wannan al'amarin da kuke so ku ɗora a ɗauke so a ɗora al'ummar musulmi na Najeriya a kanta, kuma by extension zai zama al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ina fatan Allah ya wa kowanne daga cikin ku sakayya ta alkhairi, domin wannan abin da aka assasa alkhairi ne. Ubangiji Allah ya sa mu ma mu kasance daga cikin wanda za mu samu albarkar alkhairin da za ku gina don ci gaba da kuma inganta haɗin kai tsakanin al'ummar Najeriya, musamman musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga waɗanda suke bibiyar mu ta kafafen watsa labarai daban-daban, muna ƙara tunatar da jama'a masu sauraro cewa wannan taro ne na gamayyar manya-manyan ƙungiyoyin addinin musulunci da movements a arewacin tarayyar Najeriya baki ɗaya, wanda ya haɗa da Nahda, Jami'at Nahda da Fitiyanu da Ɗariƙa gaba ɗaya, da kuma Kadiriya da Izala mai headquarter a Kaduna da mai headquarter a Jos, da ƙungiyoyin mata irin su Women in Da'awa, irin su FOMWAN, da ƙungiyoyin matasa irin su MSSN, kuma da ikon Allah duka shugabanninsu na ƙololuwa duk suna cikin wannan ɗakin taro da ya haɗa malamai 550 waɗanda aka zaɓo waɗanda suka fita tasiri a cikin kowace ƙungiya don wannan zama mai tarin albarka da ake so a samar da mafita ga al'ummar musulman Najeriya. Yanzu zan gayyaci Distinguished Senator Abdulaziz Yari, Shehi Abdulaziz Yari, da ya zo ya gabatar da nasa jawabin na fatan alheri ma wannan taro mai albarka. فليتفضل مشكورا مأجورا.
Albari'u sarki wanda ka kage halitta shi ɗaya, duk cikin hikimar da ka sa shi ke bi ikon safiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Balhama Sarki Musulmi, wanda Emir Sarkin Zazzau ke wakilta a wannan majalisi, manyan malamai da yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ko shakka wannan haɗuwa tamu mai albarka, kamar yadda dukkan malamai suka yi jawabi, ba za mu haɗu dukkanmu akan haka akan ɓata ba. Insha Allah, abin da ake so a cimma natija da yarda Allah za a same shi. Idan akwai wani lokaci wanda muke da ƙalubale mu al'umma ta musulmi, to wannan yana ɗaya daga cikin lokutan. Haɗin kai, aiki tare, tsayawa akan Alƙur'ani da sunna da duk abin da ya kama da waɗannan abu. Kuma wannan nauyin, kamar yadda duk muka sani, kowanne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu da muke ɓangare na mu'amalar shugabancin siyasa da ku, hatta da matar da ke cikin gida akan al'amarin da shahi mijinta da amanar da ya bari lokacin da ya fita, dukkan mu za mu zama abin tambaya. Kuma wannan tambaya, kamar yadda na buɗa, abin da addaban tsoro, ran da wata rai ba ta iya wata rai taimako ko na miskal zarati, sai dai wanda ya zo da zuciya kyakkyawa tsalkakakka wadda a cike da yadda da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, ƴan uwa manyan malamai, lokaci yayi da za mu dubi halayyar da muke ciki da kuma halayyar da al'ummar mu take ciki da halayyar da shi kashe musulunci yake a ciki. Har a naɗa wannan ƙasar duniya, musulunci ba zai rabu da haɗuwa da faɗi tashi ba da tsuguni tashi ba. Za a ƙirƙiro a ce wannan, a ce wancan. In an jima, idan Amerika ta ce, Birtaniya ta ce, Isra'ila ta ce, wannan ya ce. Amma a lokacin suka shagalta ganin cewa ya za a yi su karya musuluncin nan, mu ko mun shagalta a cikin rarraba kawunan mu gida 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 babu adadi. So wannan ko amana ce wadda Allah ya bamu a hannun mu ta ilimi, mu daidaici al'ummar mu zuwa ga fuskantar da ƙalubalen da muke ciki. Ba nan duk wannan rayuwar ne za mu yi aiki don rayuwar lahira. Haka kaddara mana. To ashe kuwa idan ya zan cewa mu'amalar mu daga nan wannan matakin yadda take birkici haka, upside, abin birkici sama da ƙasa, upside down, to a ƙasa fa haka take. To al'ummar da muke ma kiwo ne fa su ne upside down din. To kuma su ne muke tunanin za mu wuce ko mu gane da su wannan upside down. To ina za a samu al'umma wadda za ta tsayu da kanta kuma ta kishi ga wannan addini? Su ƙalubalen shi na da yawa. Sha'anin tsaro babu abin da za a cewa game da shi, yana nan ana ta kuma lajiri a cikin al'umma. Da mamaki nake yi, duk da dai na san ba wannan ba ita an magana ba, akwai wani abu ƙasa na magana cewa an ce ana kashin gilla. Duk da alhamdulillah bana na, amma na samu bayanin abin da aka yi a majalisar dattawa jiya. Hatta da abokanan zaman mu waɗanda ba musulmin ba sun ƙalubalanci abin da aka yi, sun ma Allah wadai, sun la'anci maganganun da aka yi akan waɗannan haujin, don sun yi tambayoyi waɗanda a fundamental waɗanda ba a iya karɓawa.
Sun ce wanda ake kashewa a Zamfara musulmi ne ko Kirista? A Katsina musulmi ne ko Kirista? A Kebbi musulmi ne ko Kirista? A Sokoto musulmi ne ko Kirista? Sun tsaya nan, kuma babu wata sahiya ga rahoton da suke samu wanda ba a samun ɗaya biyu sai wani abu, sai wata rayuwa ta salwanta. To ashe wani don ƙungiya ko don wani abu ko wani dalili, kamar da na ce akwai wani abu a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa, wanda Allah zai bayyana. Amma abin da an muhimmi shine wa mu san cewa akwai wannan kalubalen, ya kamata kuma wannan mataki da muka fara ɗauka mu ɗauke shi domin ganin cewa an ceto al'umma ta musulmi. An yi duk bayanan da ya kamata a yi, in ji masu gabatarwa. Abin da zan ƙara tsokaci a kai shine wannan, kamar yadda Sheikh ya ambata bayan Balalo ya ambata yanki kaɗan, amma clearly shi Sheikh Gumi ya nemi cewa wannan taron, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, mu mai da shi a matsayin taro na ƙasa. Wannan zai ba mu dama sosai ta yin magana da voice ɗaya. Yau kamar yadda muke na kamar kara da muke, Malam Balara mata idan ya magana akan mukar ƙungiyar sai haka, shi mai hula ya magana akan ƙungiyar sai haka, shi ma shi ya jin ya kan magana ƙungiyar sai haka ne. Amma akwai ƴan uwanmu waɗanda in sun yi magana guda, to magana guda ce, sai dai wani ya zo ya warware magana da wani ya yi akan cewa to wannan magana ce, kamar yadda magana sakataren kan ne wanda kan sun mai mashi da abin da ya je on his own. Amma ya zan cewa al'umma musulmi tana da abin da za a yi magana guda, musamman irin haka, cewa in akwai wannan abin nan da aka faɗa, za a ce a'a, wannan magana ba haka yake ba, kuma ga inda wannan magana ta fito. So ina ganin shi na da muhimmancin gaske idan cewa an samu wannan shugabancin, an samu wannan haɗin kan domin ci gaban wannan addini da wannan al'umma. Akwai ƙalubale da yawa tattalin arziki, akwai ƙalubale da yawa a cikin fannin siyasa da duk abubuwan da suka yi kamar irin waɗannan abubuwan. Ya kamata a ce mun haɗu gaba ɗaya akan ganin cewa yaya za a yi wannan al'umma ta musulmi ta zan cewa ta samu rabo wanda a babban rabo, wanda kuma rabon nan abin da muke ni ba ya tsaye da mu akan wannan rayuwa, domin kowannen mu yana kan sawun shi ne zuwa ga wancan gidan da ake magana, wanda shine gida na ƙarshe, wanda shi a gurin kowannen mu daga cikin mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi mana jagora ya taimake mu, kuma Allah shi ba da nasara cikakka a cikin wannan haɗuwar tamu, kuma Allah shi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sanata Abdulaziz Abubakar Yari. Yanzu za mu je zuwa ga jawabi na sa albarka daga shugabanmu, jagoranmu baki ɗaya, Sultan of Sokoto, wanda Sarkin Zazzau Alhaji Abubakar Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, ko wance Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli zai gabatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, sauran sanatoci, manya-manyan malamai daga ɓangaren Izala da kuma sufaye na dariƙa, da sauran manyan mutane, wakilai na duk wayannan ƙungiyoyi da aka faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka faɗa, ina tsaye nan ne a matsayin wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar CFR, wanda ke shekaran jiya da dare ya kira ni da umarce ni da zo in wakilce shi a wannan taro, saboda da shi ma ya wuce wani taro already a Lagos wanda ya kamata ni ma ina can, amma ya ce tsaya zo nan Don wakilce shi a wannan taro mai albarka. Kuma cikin saƙon da mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi, wanda ke ya yi daidai da duk abin da yake zuciyarmu, kuma shi ne manya-manyan malamanmu a nan duk sun yi magana a kai. Bahasli kamar magana da aka yi na haɗin kai na dukkan ƙungiyoyi na addinin Musulunci wanda muke da su a ƙasar nan. Shi duk malamai sun yi magana, kuma aka shi ma mai alfarma Sarkin Musulmi ya faɗa cewa idan babu haɗin kai ba za a samu ci gaba ba, ba za a samu daidaituwa ba, ba za a iya kuma samun nasarori a wayansu kudure-kudure wanda ake da su don ci da wannan addini namu gaba ba. To don haka idan ko aka samu daidaituwa, to insha Allah muna ganin za a samu nasarori fiye da duk yadda ake tunani. Haka zalika kuma ta ɓangaren mu duka sarakuna za a sauwaƙe mana wayansu ayyuka namu su zama sun zamo da sauƙi. Alal misali, duk ƙungiyoyin nan kusan lokuta-lokuta na ɗauko wani lalura aka zo gaba gare mu. Wani lokaci cikin ƙungiyan guda ɗaya ma wayansu za su zo a group su kawo kokensu yadda za a shiga cikin al'amarin, amma in sun tashi wani zai sake dawowa ya zo ya ce kada yadda da sauran. To kusan kullum muna samun irin wayannan abubuwan. To ballantana kuma a ce ya wannan ƙungiya nasu daban, wancan ƙungiya nasu daban. To muna kyautata zaton ya samu daidaito a cikin wannan al'amura zai tabbatar da mu a diga-diganmu, kuma za a samu ci gaba, za a samu nasarori. Na biyu kuma, game da abin da yawanci duk malamai sun yi magana akan bukatun ƙara neman ilimi ga abubuwa ga al'umma. Kuma musamman Sheikh Ibrahim Khalil ya yi magana kan cewa a ci gaba da ƙoƙarin karanta da littattafai na Usman Dan Fodio. Muna farin ciki mu ce mu a lardinmu nan, a lardin Zazzau, mun aiwatar da wannan kamar wata 4 zuwa 5 kenan, a kulle yaumin banda Alhamis da Juma'a a fada ana karanta da wayannan littattafai, wanda yake tun daga sarki har zuwa duk wanda yake mutumin fada ne da kuma sauran al'umma na gari suna halartar wannan karatu duk safen duniya da ƙarfe 9 zuwa 10 kafin mu shiga majalisa. To muna ganin faɗakarwa irin wannan zai sa mutane su daidaita sahu kuma a ci gaba da fahimta, saboda mutane yawanci ba su san irin halin da ake ciki ba sai in kana zauna cikin wanda ma ba su san yadda za su yi tsarki ba, ballantana su yi ibada. Kuma kamar yadda Allah ya ce kar ma ka kusance shi in baka san shi ba, so saboda haka baka ma san Allah ba, baka san yadda za ka bauta mishi ba. To da muna kira da babban murya kasance duk an nemi ilimi kuma ci gaba da neman ilimi. Shekaru da matsayinka ba zai hana ka neman ilimi ba. To in kuwa ana neman ilimin, za a gyara adabu da kuma irin zamantakewar rayuwa na musulmi baki ɗaya a ƙasar nan. So a ƙarshe muna fatan alheri, kuma shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi magana abu ɗaya cewa zai kyau a sake a samu bayan an fitar da shugabanni a cikin wannan tsari, ya zama shi ma a samu wanda za a sake buɗe meeting from time to time, wanda kina ji an yi mentioning wannan abin a cikin daga cikin jawabin da aka yi. To in an samu haka, zai zama na ana sharing ideas, kuma ta kowane ɓangare za a samu daidaiton al'umma. To abin da ba a yi magana ba ciki wanda ke na ganin yana daga cikin lalurorin da muke da shi a ƙasar nan shine social media ɗin nan, abuse na Wannan window, saboda babu regulation. Yanzu kowa za ka iya tashi ka ɗauki wayanka, duk wanda yake mai daraja ne ko babban malami ne ko shugaba ne ko kuma ma makwabcinka kuma wajen family ɗinka, ka zage shi ya zage, wanda ke babu doka, babu hukunci, babu kuma wani wanda zai iya isa ya je ce ya yi challenge ɗin wani abin. Duk duniya da tun harkar social media ɗin nan an yi regulating ɗin shi. Kuma ka san in ka je kai wayansu abubuwa da zai kawo baraka ko ta da fitina ga mutane, za a yi tracing ɗin shi, za a yi tracing ɗinka, sannan kuma za a hukunta ka, kamar yadda aka yi magana akan Morocco yanzu, masu wanda ya faɗi magana azumi an yi magana nan. To haka ya kamata a ƙasar nan a yi regulating ɗin. Ɗaya daga cikin abin da ma wannan kwamiti za ta yi fuskanta, za ta sa ido kenan kai, wanda bai cancanta je ya hau ya ba da wani fatawa ko wani wa'azi wanda yake zai kawo fitina ba. Ya kamata a duba a gani a ƙungiyance duk wayannan in kowane ɓangare ne wani ya wani magana wanda yake ya saba ma abin da irin wayannan kwamiti suka zartar, sai ya zama na cewa a kira shi yadda ke za a iya kuma ɗaukan matakai a kai. Ina fatan an duba wayannan abubuwa ɗin zai sa danƙon zumunta, haɗa kai, kuma a girmama juna, a girmama ra'ayin juna, wanda ke shi za a samu mafita insha Allah. To muna fatan alheri da fatan Allah ya rufe asirinmu, Allah ya ɗaukaka addininmu, kuma Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da jawabin mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli muka zo ƙarshen jawaban sa albarka daga manya-manyan malamai da kuma shugabanni a cikinmu. Alhamdulillahi, za mu ya tadda muje in ji Bahaushe. Bayan an kammala raba tabaka lashe waɗanda suka ɗan sabunta domin jiki, yanzu za mu shiga cikin jigon abin da ya tara mu, shi ne gabatar da makala. Kuma da wannan muke sanar da 'yan uwa uzurin mai martaba a Sarkin Zazzau, saboda akwai wani abu mai mahimmanci a gabansa. Kamar da kuka ji, Sultan ne ya sa shi ya zo wannan zama. Za mu iya cewa mun gode mai martaba, Allah Maɗaukakin sarki ya kai ku inda za ku je lafiya. A kuma lokaci guda zan gayyaci Injiniya Abdulrahman, limamin masallacin rediyo na Kaduna mai ritaya, in yana kusa da ya zo ya ci gaba da gaba ta gaba. Abokin aiki na Injiniya Abdulrahman, in kana kusa ka zo ka ci gaba da gayyato mana malamai don gabatar da waɗannan makaloli waɗanda su ne muka kalle su a matsayin manya-manyan matsalolin da suke damun Najeriya. Sannan liman mai ritaya.
Ai liman bai ritaya. Mun gode ƙwarai da gaske, Dr. Ibrahim Disina. Za mu tafi ga musamman abin da ya tara mu na ƙasidoji da za a gabatar. A ƙasidar farko ita ce sulhu da alkhairinsa wajen magance matsalar tsaro a mahangar musulunci. Wannan kasida Profesa Ahmad Bello Dogarawa, wanda sanannen shehin malami ne ƙwarai, farfesan wato lissafi na kuɗi, kuma babban malamin addinin musulunci wanda yana gabatar da kasidu a wurare daban-daban, shi zai gabatar da wannan kasida ta farko. Amma kafin fitowar shi Profesa Ahmad Bello Doga.